Ko za mu iya jin taƙaitaccen tarihi?
Eh to, a taƙaice an haife ni a jihar Kebbi, wato Kebbi State, inda na yi primary school ina a Brilliant Nursery and Primary School. Na ƙare shekara ta 2006. Daga nan kuma na yi je secondary school a FGGC Gwandu. Na ƙare shekara ta 2011, a inda na ƙarasa diploma na a Federal Polytechnic. Daga nan kuma na yi forwarding zuwa Federal University Birnin Kebbi.
Me ya taɓa faruwa da ke na farin ciki ko akasi da ba za ki taɓa mantawa ba?
Eh to, da yake rayuwar ɗan adam ta yau da kullum, dole ɗan adam zai fuskanci abubuwa da suka mashi daɗi da saɓanin haka. To a gaskiya dai abin da ya fi min farin ciki shine ranar da aka ɗaura min aure. Abin da kuma ya mun baƙin ciki wanda ba zan manta ba shine ranar da na rasa mahaifina.
Me yake burge ki a wannan zamanin saɓanin da?
To, abin da ya fi burge ni a wannan zamani shine, ko kuma in ce lokaci, yanda mata suka jajirce, kowace mace ta kama sana'a. Ba kamar da da za ka ga mata suna gida ba karatu ko kuma ba sana'an yi ba aikin yi, kawai sai abin da namiji ya kawo da shi za a yi amfani, idan namiji bai kawo ba ba za a dafa ba. So amma yanzu za ka ga kowace mace ta tsaya a ƙafanta, za ka ga tana taimaka ma miji wurin sayan ɗan kayan miya, magi da dai sauran abin da ya wakana. Abin da kuma ke ci min tuwo a ƙwarya zamanin nan shine gaskiya yadda tarbiyya ta yi ƙaramci.
Wane abinci kika fi so da abin sha?
Eh to, na fi son fried rice, idan kuma aka jiyo ta gefen gargajiya na fi son dambun shinkafa. Abin sha kuma lemon kankana.
Wane colour kika fi?
To, ni ba colour da bana so, amma best colors ɗina su ne green da kuma red. Amma na fi son green because shine best color Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shine.
Sallallahu alaihi wasallam. Ko ki faɗa mana yadda kuka haɗu da oga da yadda ya sace zuciya.
Wannan tambaya mai tsada ne. To, wai. Eh to, a gidan iyayena muka haɗu da oga, sannan wannan yanda ya sace zuciyar sirri ne.
Wace shawara za ki ba 'yan uwanmu mata kan zamantakewar aure?
To, a koda yaushe haƙuri dai shine kan gaba. Sannan shi aure ibada ne. Idan kuka yi la'akari da haka, za ku ga kamar duk wani aiki na ibada shaiɗan yana ƙoƙari ya shiga domin ya taka tashi rawa. Amma idan ka yi haƙuri sai ka ga komai an cimma nasara yanda ake so. So mata, ina ba ku shawara don Allah ku yi haƙuri da mazajenku, ku zauna lafiya da su da iyayensu.
Wace shawara za ki ba iyaye kan tarbiyyar 'ya'ya kasancewar ki uwa?
To, yanzu yanda muka ɗauki son yara muka saka a rai, sai ka ga wata uwa za ta ga yaron tana abu marasa kyau, amma ba za ta iya kwaɓan shi ba. Sai ka ga kuma yaro duk abin da yake so shi za a mashi, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu iyaye mu yi ƙoƙari mu danna son da muke ma yaranmu, mu nuna musu daidai daidai ne, rashin daidai kuma ba daidai ba ne. Sannan kuma ko da akwai shi, ko kana da arziki, ya kamata ba koyaushe ba ne yaro zai taso maka da buƙata ka biya mashi. Because wani lokaci ake ma gudu lokacin da ba za ka iya mashi ba, shi kuma zai ga lallai lallai ka saba mashi kuma dole ka mashi. To irin haka yakan jawo lalacewar tarbiyyar yara, sannan kuma yakan sa yaro ya taso bai san ba shi ba. So iyaye mata, don Allah don Annabi ku kula da amanar da Allah ya ba mu na cewar mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu ta hanyar da ya kamata.
Kina ganin ya dace mace ta yi aiki ko sana'a?
Ni na ga dacewar haka because mace ma ta yi aiki ta kama maka da lalurar gida wani taimako ne. Za ka ga mata masu sana'a sukan taimaka maka kamar yadda na faɗa ɗazu wurin ɗan kayan miya, kayan cefane, suturar yaro, suturar kanta, za ta ɗan rage ma kanta ɗan kayan kwalliya, Ɗan abin da bai kai ya kawo ba dai za ta ɗauke maka. Sannan kuma a times za ka ga mata ke haɗa ƙarfi da ƙarfi su haɗa su biya wa yara school fees da dai ɗan sauransu. Sannan ni a tunanina mace ta yi aiki ba laifi ba ne, because ana gudun wata rana. Akwai wani family da zaka ga mace ta yi karatu babu aikin yi, miji ya faɗi, Allah ya ɗauki ran shi, lokacin ne za ta tashi tana gwagwarmayar neman aiki a lokacin da ba kowa ne zai iya taimakon ta ba. Yanzu zamanin nan da muke yanzu.
Ko akwai abin da ban tambaye ki ba wanda kike son ƙarawa?
Eh to, zan yi godiya da masu kallon mu, sannan kuma da Hasken Alkhairi TV, sannan kuma ina miƙa godiya a wurin ƙawata wata Mems Queen. Ina kuma yi ma mutane fatan alkhairi, sannan ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya kauda mana fitintunu, Allah Ubangiji kuma ya sa dukkanin waɗannan fitintunun da muke ta samun fargaba da su duka Allah ya kauda mana suwa. Sannan kuma ina fatan Allah ya sake sada mu da alkhairi.